Barayi sun ka shigo. Bayan sun hito da gaba sun ɗauko mutane da shanu. Sun ka zo nan cikin gidan lugon gidanmu sun ka kashe wani baba ne dogo. Sun ka shigo nan cikin gidan, babana na kwance, inna ta tattar da shi ya. Ta ce yau an samu matsala a garin ga, ɓarayi sun shigo. Gashi ɗakin mu babu wani ɗaki sai makewayi. Shikenan in ka ta hankaɗa katifa ta lulluɓe shi, mu kuma ta tura mu makewayi, ita kuma ta zo nan ta kwanta. Suna zuwa sun ka halbe ta, sun ka ce ke ina mijinki? Sai ta ce mijinta ba yana, an ka ce yana ina, ta ce yana wajen biɗa. An ka ce mata ƙarya kika yi. Sai ta ce wallahi yana wajen biɗa, ana hankaɗa katifa sun ka gane shi. Sai sun ka halbe shi. Sun ka ce yanzu ke mai na haika har ƙarya zaki mani, ke ma tashi mu tahi. Ta ce da Allah ku ƙyale ni in yi ansa gaisuwar mijina. An ka ce in ba ki tashi ba ke ma ba ki ranki, sun kai ta tahiya da ita.
Sun kashe babanku kenan?
Eh, sun kashe shi.
Subhanallah. Sai sun kauce da inna kuɗin?
Eh, sun ta tahiya da ita.
Yanzu haka tana hannunsu?
Tana hannunsu.
To ku lokacin duk kuna cikin bayi kuna jin su?
Eh, muna ciki tun da cewa ta yi ba in hito in sun ka gane ni tahiya za su yi da ni. Sun ka ce mana mu zo mu yi bara tun da ba mu da abincin da za mu ci. Ni gaskiya har ban ma saba da bara ba tun da dai ban taɓa yi ba, zannan mu dai mun kai ta yi. In mun ka shiga cikin gida muka ce dan Allah a taimaka mana da sadaka, sai a ce Allah ya ba mu hankuri. Tun da sahe ba mu ci komi ba, ba mu sha komi ba, 31 ne mun ka samu, sai da maraice mun ka zo mun ka zauna nan niya. Wata mace ta zo ta ce mana an kai mun ka faɗa musu komi, wagga ɗiyan na kuka tana cewa yunwa ta kaji. An kira mangariba sai macen ta kira mu ta aza mana abinci mun ka ci. In sahiya ta yi mun ka zo nan ne muna kwana, in sahiya ta yi sai mu tashi mu tai wajen bara.
Yanzu haka bara ku kai?
Eh, bara muka yi.
Ƙaunar take ga ta nan na gani da hijabi na makaranta. Nata ne ko ba ta shi an kai?
Ba ta shi dai an kai.
Ina sauran kayan ku suke?
Ba mu zo da kaya ba.
Matsalar su, abu na farko babban matsalar su rashin abinci. Domin ko ita matar da mun ka ba, don mimmi baka aje budurwa kamar wagga ka sake ta sagaga ka ce tana ta rinka yawo inda duk ta ga dama. Don haka dole mun ka aje ta. Na farko mun hana ta bara. Na biyu mai gidan wallahi ba ko su Allah kama waya hannuna aka yi, kowa ya san yanayin da ake ciki. Wallahi ba su da abinci, wallahi ba su da sutura. Jiya ma yarinyar mun taho mun ka isko yarinyar tana kwance cikin taka ciwo, tana kwana da mangariba, ta yadda za a yi babu ma abin da za a sai mata magani. Shine kaji abin da suke ciki. Muna so in Allah ya taimake mu, jama'a ga inda aka yin taimako, a taimaki waɗanga bayan Allah su ci abinci, mu samu musu abincin da za su ci, mu sa su makaranta kamin mu ga abin da Allah ya zaku, sannan mu samu musu wurin da za su zauna.
Masu kallon mu, hakika labarin waɗannan yara labari ne tukar tare da hankali da kuma ban tausayi. Waɗannan yara da muke gani a dukkaninsu mahaifin wasu ɗaya ubansu ɗaya. 'Yan bindiga sun kashe ƙauyen su na Huce da ke a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu a jihar Zamfara, sun ka kashe mahaifinsu a cikin ɗakin mahaifiyarsu suna ji. Wanda bayan sun kashe mahaifin nata, sannan sun ka ɗauki mahaifiyarsu sun ka yi daji da ita, ma'ana sun ka yi da basu. Ta mana bayani dalla-dalla yadda abun ya kasance, wanda su kansu tun can asali kuma gudun hijira ce ta kawo su a ƙauye a Nahuce ɗin. Su asali 'yan wani ƙauye ne na Nahuce, wanda bayan 'yan bindiga sun ma mahaifin nasu kisan gilla, su kuma kasancewar garin Nahuce ba su da wasu 'yan uwa, dole ta sa sun ka baro Nahuce sun kayo garin Gusau, inda sun ka fara yin bara domin su samu abincin da za su ci. Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Kamar waɗannan yara a ce suna bara suna neman abincin da za su ci, to akwai matuƙar tashin hankali, domin idan mun ka diba wannan dai babbar budurwa ce wadda akwai matuƙar rashin, ko in ce akwai matuƙar tashin hankali, domin akwai maza da dama wanda suka yi unhwani da wannan dama suna ɓata rayuwar 'yan gudun hijira. To uwa uba, ko in ce suna ɓata rayuwar mata. To uwa uba wannan da take yin gudun hijira kuma sai ta bara ta samu abin da ta ci.
Bayan ta zo garin Gusau ne ta fara yin bara, ta zo a wani ƙofar gida tana wannan ƙaunar tata tana kuka domin ba su ma sami abincin da za su ci ba. Wanda hakan ne yasa wata baiwar Allah ta gansu ta ɗauke su ta kai su a cikin gidanta. Sai dai kash, ita ma baiwar Allah ta ɗauke su ba ta da abin da za ta rinka ciyar da su ba. Asali ma ita kanta nauyi ya mata yawa, sai dai ta ga kwanansu a waje masiha ce babba ƙwarai. To gwamma koya za a su kwana bara zai yi sauƙi gare su a su kwana wurinta. Wanda a yau kwana 4 kenan suna zuwa bara, wanda an ka kai ma shi mai unguwar wannan unguwa bayanin halin da waɗannan yara suke ciki, wanda ya ga buƙatar cewa akwai buƙatar a bi hanyoyin da ya dace a taimaki waɗannan yara, domin akwai matuƙar hatsari a ce suna yin bara, domin ko ba komai za a ɓata wannan babba daga cikinsu. Wanda haka ne yasa ya kirawo mu, mu zo ne ga wannan baiwar Allah wadda mun kai mai bidiyo da ita, wanda za mu sa muku kujistanta da mun kai da ita. Wanda babban abin da suke buƙata da yanzu na farko shine su samu inda za su rinka kwana na dindindin. Na biyu kuma shine su samu sutura, domin haka da sun ka hito haka sun ka tsere ke sun ka zo garin Gusau ba su da kowace kala sutura. Sai abu na biyu shine da dukkanin su babu wanda wagga karamar bata ma isa kasance ta isa a ce an sa ta firamare, amma kuma ba ta ba a sa ba ta karatu. Babbar ita ma bata wuce a sa ta makaranta ba, a sa su makaranta su ci gaba da karatu domin su inganta rayuwarsu. Mun sani cewa da dama mukan yi bidon al'umma, kuma in mun yi bidon mun aza ku kan taimake su. To waɗannan bayan Allah suna ɗaya daga cikin bayan Allah da sun ka cancanci ku taimake su. Me so ya taimake su a kai tsaye zai iya zuwa wannan unguwa ta Yar Dantsi da ke nan a garin Gusau, jihar Zamfara, ko kuma ya kira lamba waya kamar haka: 08069807496. Mun sani cewa da dama mun sha kila duk wanda muka aza akan taimake shi. To duk wanda ke sai taimaki wannan bayan Allah ta kila ko da hanyar ba su sutura za su sa ne, ko kuma kila ba su wani abincin da za su ci, ko kuma sanya su makaranta, ko kuma ba da wani tallafi domin taimakon rayuwarsu, zai iya kiran wannan lamba da muka faɗa tun farko, ko kuma ya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya tamu mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB ne, mai lambobi kamar haka: 6754751011, mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin FCMB. Allah ba mu ikon taimaka mu waɗannan yara. Ga da cikakken zantawar da mun kai tare da su da kuma mai unguwar wannan unguwa. Allah ba mu ikon taimaka musu. Me a cikakken sunanki?
Safina.
Kin san ko shekarun kina?
Gaskiya ni ban iya ganewa.
Ga ku na gan ku a wannan wuri. Me a sunan wannan wuri?
Ko nan ni ma ban san ko nan ba.
Me a sunan wannan garin?
Gusau.
Ku ya asali 'yan Gusau ne?
A'a, na huce muke.
Me ya kawo ku garin Gusau?
Ce mana an kai mu zo mu yi bara.
Ku zo ku yi bara?
Eh.
Wace ku zo ku yi bara?
'Yan garinmu.
Me ya faru da ku sun ka ce ku zo ku yi bara a Gusau?
Daren Talata. Tun dai hakan ga da sahi misalin ƙarfe 10 kawuwar haka ana walima makarantar mu. Duk an wace cikin gidan, kowa ya je wajen walima. Ana dawowa an ka iske an ma baban mu sata da sahi. Ana dawowa an ka iske an taɓe kwaɗi. Dare na yi ɓarayi sun ka shigo. Bayan sun hito da gabat sun ɗauko mutane da shanu. Sun ka zo nan cikin gidanmu, lugon gidanmu, sun ka kashe wani baba ne dogo. Sun ka shigo nan cikin gidan, babana na kwance, inna ta tattar da shi ya. Ta ce yau an samu matsala a garin ga, ɓarayi sun shigo. Gashi ɗakin mu babu wani ɗaki sai makewayi. Shikenan in ka ta hankaɗa katifa ta lulluɓe shi, mu kuma ta tura mu makewayi, ita kuma ta zo nan ta kwanta. Suna zuwa sun ka halbe ta, sun ka ce ke ina mijinki? Sai ta ce mijinta ba yana, an ka ce yana ina, ta ce yana wajen biɗa. An ka ce mata ƙarya kika yi. Sai ta ce wallahi yana wajen biɗa, ana hankaɗa katifa sun ka gane shi.
Sai sun ka halbe shi. Sun ka ce yanzu ke mai na haika har ƙarya zaki mani, ke ma tashi mu tahi. Ta ce da Allah ku ƙyale ni in yi ansa gaisuwar mijina. An ka ce in ba ki tashi ba ke ma ba ki ranki. Sun kai ta tahiya da ita.
Sun kashe babanku kenan?
Eh, sun kashe shi.
Subhanallah. Sai sun kauce da inna kuɗin?
Eh, sun ta tahiya da ita.
Yanzu haka tana hannunsu?
Tana hannunsu.
To ku lokacin duk kuna cikin bayi kuna jin su?
Eh, muna ciki tun da cewa ta yi ba in hito in sun ka gani ni tahiya za su yi da niyya.
To bayan kun hito sai mutanen garin ku sun ka ce ku zo garin Gusau ku yi bara?
Eh, amma sai da an kai jana'iza an kai komi tun da har an yi sati 2. Sun ka ce mana mu zo mu yi bara tun da ba mu da abincin da za mu ci.
To da ya an kai kun ka zo garin Gusau?
Mota mun ka hau.
Wa ba ku kuɗi?
Na ce maka daman tana da sauran kuɗi.
To da kun ka zo garin Gusau ya kun ka fara rayuwa?
Ni gaskiya har ban ma saba da bara ba tun da dai ban taɓa yi ba. Zannan mu dai mun kai ta yi. In mun ka shiga cikin gida muka ce dan Allah a taimaka mana da sadaka, sai a ce Allah ya ba mu hankuri. Tun da sahe ba mu ci komi ba, mu sha komi ba, 31 ne mun ka samu. Sai da maraice mun ka zo mun ka zauna nan niya. Wata mace ta zo ta ce mana an kai, mun ka faɗa musu komi, wagga ɗiyan na kuka tana cewa yunwa ta kaji. An kira mangariba sai mutum ta kira mu ta aza mana abinci mun ka ci. In sahiya ta yi mun ka zo nan ne muna kwana, in sahiya ta yi sai mu tashi mu je wajen bara.
Yanzu haka bara ku kai?
Eh, bara muka yi.
Ina kuka kwana to?
Nan gidan muka kwana.
To ita wadda kuka kwana gidanta ba ta da halin ciyar da kuku?
Gaskiya ba ta da hali tun da ko ita tana da ɗiya, kuma taimaka mana dai ta kai, kuma kullum duk ta kunu sai ta zuba mana, in ta abinci sai ta ba mu.
Ya kika ji idan kin ka hita bara?
Gaskiya ba daɗi tun da waya har a kira ka a baka.
Yau kwanan ku nawa kuna bara?
Yau kwanan mu 4, amma yau ba mu te ba.
To in kuka hita baran kuna samuwa?
Gaskiya ba mu samu, inda mun ka dawo ita ka ba mu abinci muna ci.
To Allah samu dace. To kuna son ku babbaran ko?
Eh, ni dai taimakon da na kaso da abincin da za mu ci kuma a kai da 'yan nata.
To can garin ku kuna zuwa makaranta?
Eh, muna zuwa makaranta Arabi.
Ba ku boko?
Eh, ba mu boko.
Ita wagga ƙaunar take ga ta nan na gani da hijabi na makaranta. Nata ne ko ku ba ta shi an kai?
Ba ta shi dai an kai.
Ina sauran kayan ku suke?
Ba mu zo da kaya ba.
To suna ina kayan?
Suna can na huce.
Da kowa ya da kuke haka kun ka zo garin Gusau?
Haka mun ka zo garin Gusau wallahi.
Ita wa ƙaunar take ta shekara nawa?
Sai ta shekara 5.
To Allah samu dace.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Hassan Abdullahi Gusau, mai anguwar Yadda ta Gabas.
Ga waɗannan yara, ya kun ka same su?
To alhamdulillahi, jiya ina gida zaune sai wasu matan anguwarmu su biyu sun kai sallama. Sun kai sallama, an ka sallamo ni, sun ka ce da Allah suna neman mai anguwa. Ni ce to gani. Sai sun ka nuna mini waɗanga yara guda biyu, sun ka ce mini to wata matsala ce ka faruwa. Ni ce mi ka faruwa? Sun ka ce wasu yara ne, ita ma tana zaune ƙofar gidanta ta ga suna ta kuka, an ce su zo su yi bara. Ni ce bara kamar waga ka bara? Sai ta ce i bara sun ka zo yi. Sai ni tambaye su ni ce mi ka faruwa? Sai ta ce mini daga na huce sun ka zo, yan ta'adda sun shiga na huce, sun kashe babanta, sun tafi da innata, ba su san inda za su ba. Shine sun ka zo nan anguwar suna neman agaji. Sai ni ce to su ci gaba da zama nan gidan har mu ga abin da Allah ya yi.
A gaya a gidan da suke zaune, kamar yadda ka faɗa kuma ta faɗa cewa a mai gidan ta dai taimaka musu ne suna kwana. Yanzu ga ganin ka me an matsala waɗannan yara?
Matsalar su, abu na farko, babban matsalar su rashin abinci. Domin ko ita matar da mun ka ba, don mimmi baka aje budurwa kamar wagga ka sake ta sagaga ka ce tana ta rinka yawo inda duk ta ga dama.
Don haka dole mun ka aje ta. Na farko mun hana ta bara. Na biyu, mai gidan wallahi ba ko su Allah kama wayan hannuna aka yi, kowa ya san yanayin da ake ciki. Wallahi ba su da abinci, wallahi ba su da sutura. Jiya ma yarinyar mun taho mun ka isko yarinyar tana kwance, cikin taka ciwo, tana kwana da mangariba, ta yadda za a yi babu ma abin da za a sai mata magani. To shine kaji abin da suke ciki. Muna so in Allah ya taimake mu, jama'a, ga inda aka yin taimako, a taimaki waɗanga bayan Allah su ci abinci, mu samu musu abincin da za su ci, mu sa su makaranta kamin mu ga abin da Allah ya zaka, sannan mu samu musu wurin da za su zauna kamin mu ga abin da Allah zai yi.
Allah, idan mutum yana so ya ga waɗannan yara ido da ido, wace unguwa suke a garin Gusau?
Anguwar Yaddanci za su zo a tambayi gidan mai anguwa Hassan, can wajen gidan Musa Mallaha, in ka gangara A'a, wajen gidan Musa Mallaha.
Marigayi. Oh,
Gidan Musa Mallaha, duk wanda ya zo a tambayi gidan ina mai gidan mai anguwa Hassan, to insha Allah duk ka zo zaka isko waɗannan yara.
Ok, nan za a sami.
Eh, za a same
A nan cikin garin Gusau.